Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. Hajiya Atika Abbas Jikamshi tana fitowa escort ɗinta suka rufa mata baya. Daga cikin windan ɗakin taron, Alhaji Abdulkadir Abbas Jikamshi yana kallon lokacin da Hajiya Atika Abbas Jikamshi ta shiga motarta. Ƙofa ya yi tare da ɗaukar briefcase ɗinsa, yana jan tsaki ya fice daga cikin ɗakin taron yana jan numfashi. Saka hannu Hajiya shi wata yi a jakarta, ta ɗauko wayarta ta danna wasu lambobi kafin ta saka a kunna tana faɗin, "Son, kana ina? Ka kula fa domin an kashe matar Bilal Ahmad Jikamshi," ta faɗa tare da kashe wayarta. Miƙewa ta yi bayan ta mai da wayar jakarta. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Alhaji Adamu Abbas Jikamshi, ina da goyon bayan masu hannun jarin JF Groups. Don haka ka ajiye neman mukamin chairman, mu daidaita kanmu da sauran 'yan uwanka, tunda Alhaji Abdulkadir Abbas Jikamshi ya cire kansa." Murmushi ya saka irin ta manya. Sannan ya miƙe a hankali ya kalle ta yana faɗin, "Kin san kunne na yana ciwo. Ba kasafai nake jin komai ba. Na san an ce matar wancan kafirin ta mutu, so that ma'ajiye neman mukami zuwa gaba ko?" Daga haka ya miƙe tare da kallon sauran 'yan uwansa, musamman matan nan guda biyu, Humaida Abbas Jikamshi, Mrs. Muhammad Alfa, sai Hajiya Turai Abbas Jikamshi, Mrs. Ali Ruma. "Turai da Humaida, ku zo mu wuce." Tasawa Abubakar Abbas Jikamshi yayi tare da cewa, "Kunga, ku zauna a yi magana ɗaya. Akwai wani ƙaramin aiki da na sama mana, amma dole sai mun haɗe kanmu, sai dai akwai kasada, amma kuma ya gyara zamansa yana kallon su. Zama Alhaji Abbas yayi yana kallon sa. Fito da wasu takardu ya yi sannan ya miƙa wa kowanne kofi ya ce, "Saboda tsaro, mu haɗu bayan mun dawo daga Busan." Hankali Alhaji Adamu Ji Kamshi ya miƙe tare da ajiye musu takardar. "I can do anything for money, but bana jin zan iya rusa al'umma. Don haka kuka kuskura kuka sake ya shiga cikin al'amarin kamfaninmu, sai na tura wa Gonyu ya san abin da yake faruwa." Daga haka ya miƙe. Cikin fushi Alhaji Abubakar ya sha gabansa ya ce, "Kana nufin za mu ƙyale ka ka sha ne bayan ka san sirrinmu da shirinmu? Tabbas ka yi kuskure." Dariya Alhaji Adamu ya yi tare da kallonsa sannan ya ce, "Abubakar Abbas Jikamshi, ka manta kowannenmu yana da weak point ɗinsa ne? Ina da labarin yau Iqbal zai taso daga Hong Kong, kuma Inaya tana Abuja ko? Ga ɗan ƙaramin yaron nan da baya magana, me kake tunani zai faru?" Tabbas ya san Alhaji Adamu yayansu ne, amma bai taɓa zaton ya wuce ƙaramin tantiri ba. Ya manta da cewa kowa yana ɓoye mugun halinsa ne don a zauna lafiya. Idan ka ce za ka fito da mugun halinka, to ba makawa za ka iya illata kanka, ba ma wani na jininka ba. Kallonsa ya yi jikinsa na rawa tare da cewa, "Ka yi haƙuri." Tabbas bai zaci haka ba. Don haka ya bashi hanya ya wuce. Dafa kafaɗar Abubakar ya yi tare da cewa, "A duniyar nan kowa mugun kansa ne, amma ba ka iya cewa waye tantiri. Kana koyan tsageranci ne domin kare kanka da kuma na kusa da kai." Daga haka ya raba ta gefensa ya wuce yana murmushi. Hajiya Turai da Humaida da Hajiya Sabuwa da Hajiya Shuwa kallonsa kawai suka yi tare da cewa, "Lafiya kake gini haka?" Ya ce, "Wallahi kowa ya nutsu, kar ku ce za ku cutar da junanku. Duk da bani da hannu a mutuwar matar Gonyo, amma ina shakkuwa kan kowa domin ba yau aka fara kashe matansa ba." Shiru suka yi tare da kallonsa kafin kuma kowannensu ya miƙe tare da barin takardun a wurin. Tabbas ta yin da ya kawo musu babba ne, kuma idan har suka saka hannu da komai a kai, wuyanta Gonyo ya saka hannu, shi kenan magana ta ƙare. Daga haka kowa ya tafiyarsa, ya tattara kayansa ya tafi. Sai dai kuma garin sauri ya manta da fam guda ɗaya wanda za a ce sauri ya haifi nawa, domin yana fita wani na shigowa, ɗaukar takardar yayi yana kallonsa. A can Ikoyi Street, JF Hospital, jiran gwanon motar Barista Faisal Abdulhadi Shema ne suna shiga asibitin, security da suke bin motar suka fita da sauri aka buɗe masa. Mikar da hannunsa yayi a hankali ya gyara zaman Italian seat ɗin da ke jikinsa, sannan ya gyara zaman gilashin fuskarsa yana kallon mutanen da suka nutsu sosai. Wayarsa ya ɗauka ya nufi cikin asibitin da sassarfa yana jan hancinsa. Kai tsaye ya nufi ofis ɗin babban likitan, wato Dr. Namir Adamu Abbas Jikamshi. Yana shiga ya same shi yana waya, kallon juna suka yi.
Cikin 'yan ƙanƙanin lokaci kafin escort ɗin Barista Faisal Abdulhadi Shema ya ja masa kujera ya zauna yana kallon satar. Shi ma kuma Dr. Namir ɗin kallonsa yake yi. Shi kuma Dr. Namir Adamu waya yake yi yana faɗin, "Okay Dad, babu damuwa, sun zo ɗaukar gawar ma." Sai ya kashe wayar yana kallon Faisal ya ce, "To uban shishigi, ka ce kai za ka tsaya wa gawar har Busan." Wani irin ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya tare da kai hannu haɓarsa ya dunkule tare da ɗaura kansa akan hannunsa, fuskarsa ƙunshe da murmushi. Miƙewa tsaye Dr. Namir ya yi, jikinsa yana ɓari, ya shiga danna waya. "Hello, ku gama komai a kan lokaci, ku kawo har da binciken, a kawo yanzu nan, ana jiransa." Kasa zama ya yi bayan ya gama wayar, sai da Faisal ya zare madubin idanuwansa ya ce masa, "Za ka iya zama." Babu musu ko ya zauna, jikinsa yana kyarma. Ya ce, "Wannan rawar da jikinka yake ba fa Bilal Ahmad Jikamshi ba ne. Ai shi kun kafirta shi. To ba Gonyu ba ne, Faisal Abdulhadi Shema ne. Idan har san iri na zai girgiza hantarka, ina kuma idan shine da kansa a nan?" Shigowa wata nurse ta yi ɗauke da wasu documents a hannunta, ta ajiye a gabansa, ta juya za ta fita ya ce mata, "Tsaya ki kai su mortuary." Ta ce, "Okay, Dr. Namir." Kallon Faisal yayi tare da cewa, "An gama, Shema." Miƙewa yana faɗin, "Ka kiyaye mai nema." Daga haka ya juya yana barin ofis ɗin. Zama Dr. Namir yayi yana ajiyar zuciya. Faisal kenan, ina kuma Bilal da kansa? Ya tambayi kansa yana ajiyar zuciya. A hankali ya janyo wani lock, ya kalli wani red file. Ciro shi yayi yana kallon file ɗin cikin sanyin jiki. Ya san wannan file ɗin idan ya faɗa hannun Jikamshi, tabbas sunan kowa sorry. Ya rasa wane ne zai bawa fayil ɗin a cikin mutane shidan nan. Mahaifinsa zai bawa, ko Hajiya Atika, ko Alhaji Abubakar, ko Ambasada Abdulkadir, ko Hajiya Humaida, ko kuwa Hajiya Shuwa zai bawa? To ko ma Hajiya Turai zai bawa, ko kuma Jikamshin da kansa? Bude lock ɗin yayi, ya warga fayil ɗin yana mai dafe kansa tare jan iskar bakinsa. Wannan bala'in cikin familin Jikamshi ya isa haka, a kashe mutum tun kwanansa bai ƙare ba. Tashi yayi da sauri ya fita daga ofis ɗin, ya nufi Faisal yana kallon su. Aka fito da gawarwakin, wato ita da ɗanta. Abin da ya gwanin tausayi, haka aka wuce da su. "Hello Gonyu, gagawar nan na turo maka hotonsu. So yanzu za mu biyo private jet mu taho, ina fatan kai ka isa." Kashe wayar yayi yana kallon Namir da bakinsa yake rawa ya ce masa, "Faisal, yaushe za a dakatar da wannan yanayin? A kullum ƙara tsorata nake yi. Don Allah ka ce wa Bilal a dakatar da wannan zubar da jinin haka, idan ma da hali ya haƙura da aure kawai." Murmushi ya yi sannan ya wuce abinsa yana mai manna madubinsa a idanuwansa. Har ya kusa fita daga asibitin ya juya a hankali ya koma wurin Dr. Namir ya ce, "Karka damu, ka saka idanu kawai, zaka sha kallo inda ranka." Daga haka ya sa kai ya fita yana murmushi. Motar ɗaukar gawa aka kawo da akwatin gawa aka saka a hankali tare da ɗanta a gefenta suka rufe, suka nufi airport inda ake jiran su. Da ya shiga cikin motarsa ya kira nambar mahaifiyarsa ya ce, "Hello Ummi, kun fito ne?" Ta ce, "Eh, gani nan." Ya ce, "Okay." Mintuna 15 ya kai shi airport ɗin inda ya ga abin mamaki domin dangin mahaifiyarsa ne a tare. Don haka suka wuce inda za a saka gawar Hana. Ana gamawa suka nufi cikin jirgi, wuri na musamman suka keɓe shi da mahaifiyarsa. Ya zuba mata idanu kawai ya ce, "Ummi, kin ci abinci kuwa?" Ta ce, "Eh to, na taɓa kaɗan ɗazu." Miƙewa ya ji ana sanarwar kowa ya zauna a cikin jirgi a ɗaura seat belt. Shi ma zama ya ɗaura belt ɗin yana kallon mahaifiyarsa sai da jirgin ya tashi sama sosai sannan ya cire belt ɗin ya nufi cikin jirgin inda ake girki, ya ba su umarni a kawo abinci da abin sha kafin ya dawo wurin zamansa. Bayan mintuna 5 aka kawo abin shan nan, babu wanda ya karɓa domin kowannensu bai yarda da ɗan uwansa ba. Daga shi sai umminsa kawai suka ci abincin. Kimanin ƙarfe 1 na dare suka isa airport na Busan. Sun samu securities kaca-kaca, don haka suka nutsu, ko ina ana sane da zuwansu. Kasancewar kakan Hana babban mutum ne a garin. Mahaifinta kuma shugaban garin ne baki ɗaya, kamar da ya ce gwamna. Manyan motocin alfarma aka kawo suka kwashe su yayin da aka nufi gidan Mrs. Kim Euji Kamshi. Babban mansion ne wanda ya amsa sunansa, gate biyar ne a cikin gidan kafin ka isa ciki. Da yawansu ba su taba zuwa Busan ba, amma Hajiya Atika ita kamar gida ne a wurinta, domin ba ta wata 3 mai kyau bata zo wurin Kim Iuji Kamshi ba. Suna fita a motar suka fara haɗuwa da hoton Hana, gwanin ban tausayi. Mahaifiyar Hana da mahaifinta suka amshe su da duka yayyin Hana maza guda biyu, duk Jamsa da kuma Mimyopsa. Haka suka yi musu iso har cikin gidan, abin da ya gwanin ban tausayi. Sun sami Kim Iyo tana zaune ta saka hoton Hana da yaronta a gaba tana kuka. Da sassarfa Hajiya Atika ta isa gare ta suka rungume juna.
Yaushe Gonyu zai yi farin ciki a rayuwarsa, Atika? Na zata idan na kwashe yara na bar Ahmad da danginsa, Gonyu zai yi farin ciki. Ashe hasashe na ce ba na sauran jama'a ba. An kashe Biyodin, an kashe Salma, yau kuma Hana da yaronta wanda bai ji ba bai gani ba. Laifin Gonyu shine bai isa ya ajiye iyalansa ba. Idan dan abin da ya mallaka ake wannan rigimar, to ba zai koma ba, ya zauna a nan kawai. Ina son sa, ba zan taɓa sakewa yayin rayuwa mai cike da kunci ba. Ta faɗa tana kuka kamar yarinya ƙarama. Shigowar wasu 'yan mata guda biyu ne kyawawa masu yanayi da Hausa Fulani. Shi ne ya tsagaita mata kukan. A hankali suka fito daga ɗakin suna masu gaida 'yan uwan mahaifinsu cikin jiƙaƙƙiyar yaren Hausan da bata kama harshen su ba. Suka ce ya haƙuri kuma, alhamdulillah, suka koma gefe. Babban ta ɗauki kwalin tishu ta miƙa wa mahaifiyar cikin tausayi ta ce, "Umma, ki daina kuka mana, ki yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri." Ta ce, "Sai yona, yaushe zan daina kuka bayan rayuwar Bilal da ake kashewa?" Matsowa ƙaramar ta yi tana kuka ta ce, "Umma." Riƙo hannunta ta yi tana faɗin, "Me Nana?" Kwanciya suka yi a jikinta suna kuka. Ɗago kai sai Yona ta yi tana kallon mahaifiyar tasu ta ce, "Umma, Oppa bai iso ba ne?" Ta ce, "Ina kyauta zaton yana hanya. Ko ma ya iso, tunda ban ga Faisal ba, suna tare da juna. Ki kira Limshin ta kai bakin nan apartment ɗin baki da yake estate ɗin nan." Miƙewa ta yi tare nufar cikin gidan. Can sai ga ta da wata mata wacce ba za ta wuce shekaru 47 ba zuwa 8. Cikin girmamawa ta gaishe su, sannan ta ce, "Za mu iya tafiya." Babu musu suka bi bayanta. Sai dai Atika da suka bar ta a wurin Kim Iyuji kamshi saboda sun jima ba su haɗu ba. Sarkafe hannun juna suka yi tare da kallon juna. "Kim Iyo, na san yadda kike ji, domin abin da ya same ki kamar ni ya sama. Don haka ki yi haƙuri ki danne abin da kike ji, kin ji?" Ɗago kai ta yi tana kallon ta kafin ta iya buɗe baki ta ce, "Yaushe Atika, yaushe Bilal zai yi farin ciki? Zan ci gaba da kallon sa ne yana baƙin ciki haka kawai? Zuciyata ta fara kangarewa. Idan na fusata za Katse ta tai da faɗin, "Ai shi yasa bana so ki fusata. Ki yi haƙuri, lokaci yana zuwa da kina daga nan za ki yi dariya. Kar ki manta ni ma ina da buri na ga Faisal ya bi kadin mahaifinsa. Haka kawai ba zan zuba ido komai yana tafiya haka ba. Sannan idan kika ce za ki ɗauki mataki, kamar kin kashe masa ƙwarin gwiwarsa ne. Ki taya shi da addu'a, Allah yana tare da mu, kin ji?" Mikewa suka yi tare suka nufi cikin gidan inda suka haura sama. Wani luxurious palo ne suka wuce, iya haɗuwa falon ya haɗu daga fentin falon zuwa sofar da ke falon. Domin komai na falon dark purple ne, hatta da sofa ɗin. Ga wani katon hoton frame da aka ƙawata falon da shi, sai wata sinima da ya cika wall ɗin. A hankali suka nufi wasu ɗakuna manya-manya guda biyu, ɗaya an rubuta badge da manyan baƙi, sannan a cikin bracket kuma an saka Gonyu Kamshi. Buɗe ɗaya ƙofar ta yi, nan ma wani ɓangare ne mai ɗauke da wasu unique palo, komi na ciki cream color ne. Hoton Hana da ɗanta ne a falon kafin suka yi 'yar tafiya mara tazara suka isa ƙofar ɗakin. A sanyaye suka shiga cikin ɗakin. Wow, komai na ɗakin light blue ne mai ɗauke da wani irin yanayi mai ɗaukar hankali. Wani tafkeken gado Hajiya Atika ta nufa wanda ke cikin ɗakin kwalli ɗaya, sai wasu manyan labulaye da suka ƙara haukata tsarin ɗakin. Zama Hajiya Atika ta yi tana kallon Kimyu. Ta ce, "Amma ya kamata Alima da Amila su yi aure domin sun girma, don ba yara ba ne yanzu. A sani na Alima shekarar ta 28 tana neman 30, Amila kuma 25. Ki duba mana, kin san da mahaifinsu na raye da maganar aurensu ake ko?" Ta ce, "Yanzu ba ta tasu nake ba, ta yayansu nake, dole ne na fara kashe matsalarsa kafin na bi tasu." Ta faɗa tare da nufar waje tana cewa, "Ki shiga ban ɗaki, akwai komi, na san ba za ki buƙaci abinci ba, amma zan gaya wa Limshin ta gabatar musu da abinci, idan ba za su ci ba su tafi ko ina su ci. Amma zan gaya wa Limshin ta gabatar wa sauran da abinci, idan ma ba za su ci ba sai su je ko ina ne su ci." Jikin Hajiya Atika ne yayi mugun sanyi domin ta san ɗabi'ar su ce ba su cika yarda su ci abincin junansu ba, gani suke dukkan abin da za su ci to tabbas mutuwarsu ne za su ciyo. Kuma duk iya abin da ke faruwan nan iya mutum biyar aka kashe ta mabambantan yanayi, shi yasa kowane wurin za su haɗu kowa tsoron ɗan uwansa yake yi kar ya zo da mugun nufi. Baki tambaye shuwa ba. Cakkim Iyo ta tsaya kafin ta juya tana mai harɗe hannuwanta a ƙirjinta ta ce, "Tunda bata zo ba, ai na san har yanzu kishin Ahmad yana ranta. Bayan duk abin da za ta samu saurana ne."
Ta fita kawai tana murmushi. Girgiza kai Hajiya Atika ta yi tana kallon bayanta. Banɗaki ta shiga, ta jima a cikin banɗakin sannan ta fito, wanka ta yi tare da alwala. Sannan ta gabatar da sallah. Tana zaune har kusan asuba ta tashi ta gabatar da sallar nafila kafin ta ɗaura ta asuba. Tana idarwa ta kwanta a wurin. Kasancewar gawar ana kawo su, aka kira masu fixing ɗinsu suka gyara gawar, aka yi mata dressing, sannan aka saka ta a cikin akwatinta. Kuka mahaifiyarta take yi kamar za ta shiɗe, gashi dan mugunta har da yaronsa aka kashe, balle a samu wanda za su na tunawa da ita. Kimanin ƙarfe 6 na asuba jirgin saman Emirates ya sauka a garin Busan, sai da aka ɗauki lokaci bayan fasinjoji sun sako ya fito a hankali. PA ɗinsa yana biye da shi da Khalil Ibrahim Khalil. A tare suke saukowa yana bin bayansa har suka shigo ciki. Da sassarfa Faisal ya iso gare shi suka rungume juna. Yayi saman janye jikinsa yayi, sanye yake da sweater suit, sai wata farar shirt a jikinsa, sai dogon wandonsa jeans mai kalar brown. Fuskarsa a toshe yake da sunglass wanda ba zai nuna raunin da yake ciki ba. Ya ɓoye cikin duhun madubin, sai dai ya gaza ɓoyewa akan fuskarsa domin ta yi jajir. Jerawa suka ya tare suna tafiya, babu wani abu da ya shiga tsakaninsu, amma hakan ya rage masa nauyin da yake cikin zuciyarsa domin yana da ciwo a rayuwarsa. Anya zai iya sake ya saka rayuwar wata ‘ya mace a hatsarin da ya saka sauran? Ina ma hannun agogo zai dawo baya, da tabbas ya yi abubuwa da yawa. Harurin motocin da suka zo ɗaukar sa ya nufa. Faisal da PA Khalil Ibrahim suka buɗe motar, shiga ya yi, Faisal ya shiga ɗaya gefen, Khalil ya shiga gaba, tare da ɗaukar wayar da take ringing na ubangidansa. Kwantar da kai yayi yana jin wani irin kunciya ransa, duk da duhun asuba ne, amma ba zai hana ka hango damuwar da take shimfiɗe a fuskarsa ba. Motarsa ce ta fara bin jerin gwanon motocin. Tafiyar mintuna 10 kacal suka yi ya kai su gidansu. Haka ya fito daga cikin motar, suna bin bayansa. Kallon agogon hannunsa ya yi, a tare suka wuce ɓangarensa mai girman bala'in gaske. Tun da ya nufi ɓangaren, wani irin kewar matarsa da ɗansa ne suka dawo masa. Yana shiga falonsa na farko ya zube a sofa, yana sauke wasu irin ƙwalla masu zafi ta gefen idanuwansa, kansa jingine da sofar. Rabansa da kuka tun mutuwar mahaifinsa, yau yana kuka domin iyalinsa. Me zai yi wa ahalin Jikamshi ya huce da abin da suke yi masa? Ya san ta kowane ɓangare yana da makiya, amma ba zai iya cewa ƙiyayyar tasu ta kai su illata shi ba. Sai yanzu ne ya gane haka. Me yayi musu da zafi ne wai? A hankali Faisal ya zauna a kusa da shi yana kallon yadda yake ƙoƙarin ɓoye kukansa. Ya ce, ba zan hana ka kuka ba, amma ka yi haƙuri, har yanzu akwai lokaci, za ka iya, kuma na san za ka yi ɗin ne, amma dole ne ka yi haƙuri da lokaci. Miƙewa ya yi a hankali ya nufi ɗakinsa wanda yake can gaba da wani korido, ya shiga da sallama, sannan ya nufi ban ɗaki ya cire kayan jikinsa yana kallon komai a shirye. Ji ya yi kamar zuciyarsa za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Hakan ya sa ya ƙoƙarta ya watsa ruwa a jikinsa domin ya ji sanyi. Mai sauraro, wai menene asalin wannan labari da kuma cakwakiyar da ke cikinsa? To sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda wannan cakwakiya take.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade